Sai mun gyara yadda ma gwamnati za samu kuɗaɗen shiga, yadda za su yi mutane aiki. Ilimi na boko ma wanda aka yarda da shi ilimi ne ya taɓa ko ba haka ba? To, bari in ba ku misali, wani abu kaɗan ɗaya kawai zan ɗauka in ba da misali shi akan ilimi. Nazarin da na yi na shekara 10 na ilimin, abubuwan da ke faruwa a fannin ilimi shekara 10, lokacin da a 2009 and 2010 session, school session 2009-2010 school session, yaran da muke da su Katsina gaba daya ba su kai miliyan 1 ba, miliyan, amin, 823 ne gaba daya jihar Katsina. Amma yanzu bayan shekara 10, 2019-2020, muna da yaro miliyan 3 da dubu 240 da wani abu. Kun ga sun linka sau nawa? Fiye da sau uku cikin shekara nawa? Shekara 10. To, wannan abu ne mai kyau. It means hudu da ake taya mutane su kai 'ya'yansu makaranta ta shige su, suna kai yaransu makaranta. To, amma ba a samun abun da makaranta ta kamata bada. Alal misali, daga 2018 2019 session, wata school session 2018-2019, yaran da ke cikin makarantu 2018-2019, primary school, junior secondary school and senior secondary school na public na Katsina, yaran da ke ciki 2019-2020, shekara guda kenan, wanda ke wannan 2018-2019 aji, misali a ce in kana aji biyar na 2018-2019, 2019-2020 aji nawa ya kamata ka shiga? Aji shidda. To, duk yaran da ke wannan da yaran da ke nan, yaro 50,000 suka fitar ga makaranta a jihar Katsina gaba daya, 50,000. Ina fatan mun gane abin da ke ce. Fiye da yaro 50,000 suka fitar gaba daya, amma ba wanda ya kula. Kawai yara sun tafi shi kenan, tun kun tafi kenan, sun zama drop out. Yes. To, kuma irin waɗannan yaran waɗanda ke barin zuwa makaranta, gwamnati ba ta kulawa ta bi su ta ga meye ya sa ba su zuwa makarantai. Kila iyayensu ne ba su iya sa su je makaranta, kila yaran ne sun kangare, kila wani abu ne irin wannan.
Kudin jaraba.
Ko waɗannan yaran su ne suke zama masu kama mutane, suna garkuwa da su, suna ansa kuɗin fansa. Su ne masu shaye-shaye cikin gari su addabi jama'a. Su ne masu kwance batirin mota yan aji. Su ne duk irin wannan small small crimes da ake ta yi cikin communities da big larger crimes da ake cikin daji, a ce sojojin daji, a ce suwaye din daji masu kama mutane. Irin waɗannan mutane da muka yi neglect, muka yada, muka kyale su, babu ruwanmu da su, ba ruwanmu da abin da suke yi, wallahi shine kika wannan.
PDP jam'iyyata, mun so.